Masha Allahu la quwwata illa billah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. A sha ruwa a koma aiki, in ji Malam Bahaushe, ko a koma gona. Kafin ɗan hutu da muka yi, muna tsokaci a kan yadda ba za ka iya raba wato mulki da addini ba, kuma shine mafi maslaha. A lokacin da wani mai mulki ko wata gwamnati ta ce ba ruwanta da addini, wallahi tallahi ta buɗo babbar ƙofa wagegiya wacce a ƙarshe ba za ta iya rufe ta ba. Saboda addini dole ne a rayuwar mutum, ko dai addinin gaskiya ko addinin ƙarya, ko addinin Allah ko addinin shaiɗan. To shi kuma mulki gudanar da al'amuran wato mutane ne, da kuma tsara al'amura kada a samu bankaura da soki burutsu. To wani jigo na rayuwar mutane sai ka ce babu ruwanka da shi. Yanzu da a ce hukumominmu tuntuni suna kula da addini da makarantun addini da saita malaman addini tun daga firamare har ya zuwa jami'a, na yi imani yadda ake samu makarantu su yaye ɗalibai na boko, haka za a yaye malaman addini, kuma haka za a saita su. Amma kun yi watsi da harkar ilimin addini, kun yi watsi da harkar Alƙur'ani, kun yi watsi da harkar almajirai. Don haka a ƙarshe waɗannan da kuka yi watsi da su, shaiɗan sai ya kwashe su. In ba a yi sa'a ba, sai ya maka su a wani layin da za su zamto makamashi na wajen tada fitina da kuma hargitsa zaman lafiyar al'umma, kamar yadda a wasu ƙasashe muke ji, muke gani, muke kuma saurare. Wani lokacin son zuciya zai sa waɗansu su yi amfani da waɗannan almajirai da ba su da mafaɗi, ko kuwa su yi amfani da talaucinsu da fatararsu su ɗan ba su abin da bai taka kara ya karya ba, domin su yi amfani da su su kuma yadda suke so wajen tada zaune tsaye. Ko kuwa a ce misali su waɗannan almajirai su ma a matsayinsu na 'yan ƙasa wanda suke da kowane irin haƙƙi daidai da kowane ɗan ƙasa, su ga hukuma ta damu da 'yan boko, ta gina musu ajujuwa, ta ba su kuɗi da kayan aiki, ta biya malamansu. Shaiɗan zai kimsa musu, shin su ba 'yan ƙasa ba ne? Ko su ba ilimi suke koya ba? Don me za a fifita waɗannan su a basu a cikin fatara da ragga da tsumma? Idan ba a yi sa'a ba, sai su sami wato al'uqda nafsiyya, su samu wani irin gilli da jin haushin wato al'umma gaba ɗaya, musamman idan sun nemi abin da za su ci sun rasa. Wannan wajibi ne akan hukumomi. Dole wallahi tallahi idan muna son ƙasashenmu su zauna lafiya, mu canza tunani. Alhamdulillahi waɗansu suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, amma dai wajibi ne mu canza. Misali, makarantun boko idan muka ɗauka cewar wato za su yi da safe, me zai hana makarantun islamiyya da na ƙur'ani su zo waɗannan ajujuwan da 'yan boko suka tashi tun safe zuwa azahar, su kuma su dasa daga azahar har zuwa yamma? A sami wato balance, a sami daidai. To wannan dai wani ɗan ratse muka yi a sanadiyar bayani akan aikin hajjin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa Sayyidina Abubakar a matsayin Amirul Hajj, ya naɗa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhuma a matsayin wato jagora na karantarwa da ilmantarwa, wanda kuma wato a wannan aikin hajji na farko da Annabi bai je ba, aka fara shimfiɗa da kuma sharar hanya da isar da waɗansu manya-manyan saƙonni, musamman waɗanda suke ƙunshi a cikin Suratul Tauba, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya umarci Sayyidina Aliyu ya karanta ta, wato ya kuma yi bayani cewa daga bana kar wanda ya sake zuwa aikin hajji tumbur ko zigidir kamar yadda da suke yi, ko ka sayi ihramin Ƙuraishawa ko ka yi ɗawafi tumbur, kamar yadda wata mace take cewa al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu fama ba da minhu fala uhilluhu. Yau dai abun ɓoyen nan zai fito fili, a duk abin da ya fito duk wanda ya gani ban yafi, sai dai mace ta riƙa kare gabanta da hannunta idan ba za ta iya sayan ihrami na Ƙuraishawa ba. Kuma sai suka tsugawa ihramin nasu tsada. To musulunci ya zo a wannan shekara ya yi bayanin cewa innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Haka kuma Allah ya tsufa bil baiti uryanun, da dai sauran saƙonni da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya isar ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abubakar. Kaga tun annabi yana raye ya nuna yaya shugabanci zai kasance. Duk wani abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan, galibi Sayyidina Abubakar shine mutum na biyu wanda yake jan ragamar wannan al'umma. A haka kuma wato al'amarin sahabbai suka tabbatar da shi, in ban da waɗanda suka zo daga baya ababen tausayi, wanda su ba kafirai sak ba, su ba musulmi ba. La ilaha ula'i wa la ilaha ula. Kai baka zama musulmi kana tare da musulmi ba, baka da waɗanda kake zagi ka ci mutunci kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taurarin su. Sannan kai baka koma wato cikin kafircin tsundum ba. To wannan shine wato batan bakatantan, banza a banza, zaman kare a karofi, ba rini ba matsa. Kai baka zama musulmi tare da su musulmi ba, kai baka zama to tare da kafirai sak ba. La ilaha ula wa la haula. Allah kiyaye mu, ya tsare mana imanin mu. Don haka dai ‘ya'yan uwa, Ubangiji subhanahu wata'ala muna bayani tun farko cewar ya yi ka musulmi ya kuma tabbatar da kai akan musulunci, wallahi babu ni'imar da ta kai wannan. Domin Allah na cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A wannan gangami da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarta na aikin hajjin bankwana a shekara ta 10, Allah ya saukar da wannan aya cewa a yau kam na cika muku addininku, sannan na cika muku ni'imata, sannan na zaɓar muku musulunci a matsayin addini. Allahu akbar. Fa ya laha min ni'ima wa ya laha min minna wa ya laha wato min al-ikhtisas al-ilahiyya, min al-ikhtisasat al-ilahiyya ar-rabbaniyya. Ni'ima ce la yudaniha ni'ima, ni'imar da ba a gadanta, ni'imar da ba a kyautatta, ni'imar da kuɗi baya saya, ni'ima ce tsagwaranta ta zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah ke shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Saboda haka Ubangiji ya gaya mana a wannan rana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku. Shi yasa Imamuna Malik, Imamu Darul Hijra rahimahullahu ta'ala yake cewa ma lam yakun yawma idhin dinan fala yakun al-yawma dina. Duk abin da bai zama addini ba a waccan rana, to a yau ba zai taɓa zama addini ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ya cika addini, ya kuma da abin da ya cika kuwa la yahtaju ila ziyadatin wala nuqsan, baya buƙatar daɗi ko ragi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya zaɓar mana musulunci. Ashe abin da Allah ya zaɓa, duk wanda baya ciki to babu shakka yana cikin fushin Allah, yana cikin hukubar Allah idan ya mutu bai tuba ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Duk wanda ya biɗi wani addini ba na musulunci ba, duk wanda ya riƙi wani addini ba na musulunci ba, duk wanda ya rungumi wani addini ba na musulunci ba kuma har ya mutu akan haka, to babu shakka Allah ba zai karɓa masa ba. Kana ji a yau kamar ta zo mu ji ta kake ji, ana gaya maka musulunci shine passport na shiga aljanna. Kamar yadda idan kai tafiya ka je wata ƙasar, farkon abin da za a tambaye ka ainal jawaz, ina passport, farko a tsari na duniya. Idan ka je da passport, ka baiwa jami'in shige da fice ya duba ya gani. Na farko zai duba kai ne, hotonka ne a jikin passport ɗin, na ɗaya kenan. Na biyu zai dubi salahiyya ko validity na wannan passport ɗin, shin yana nan ko ya mutu. Na uku zai dubi wato bizar ma da ka shigo da ita tana da inganci ko babu. To duk wannan musulunci shine wannan. Duk wanda yake son wato iya sadu da Allah lami lafiya, amma wanda ya je lahira ba musulunci ya shiga uku sau uku, ya kaɗe har buzunsa. Allah kiyaye mu, ya tabbatar da mu akan wannan addini, ya kuma wato ba mu fahimta mai kyau. Da sauran bayin Allah da suke ta budum-buduma da faganniya, Allah shiri bayinsa. Yanzu kam saboda lokaci, insha Allahu nan za mu karkare wannan shiri, sai kuma shiri na gaba. Abin da ya zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.